Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan bayani takaitacce mai taken raddi ga wanda ya daidaita ziyarar kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu a cikin littafinsa na Ahkamul Jana'iz ya ce: al-maqsudu min ziyaratul quburi shay'ani. Babban makasudin ziyartar kaburbura abubuwa ne guda biyu. Na farko, intifa'u za'ir bi zikril maut wal mauta. Wanda ya kai ziyarar zai amfanu ta hanyar tuna mutuwa da kuma su wato matattu ɗin wanda suka rasu, saboda hadisin manzo Allah da ya ce: fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Abu na biyu ya ce shine naf'ul mayyit wal ihsan ilaihi. Zuwa ziyarar kabari amfani ne ga shi wanda yake cikin kabarin da kuma kyautatawa gare shi, shi wanda yake cikin kabarin, ta hanyar bisalami alaihi wa du'a wal istighfar lahu, ta hanyar nema mai amincin Allah da kuma mai addu'a da nema mai gafar Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha na Imam Muslim, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi yana fita ɗakin ta ya je Baqi'a ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumil mu'minin." Amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'mine, ma'ana makabarta ta mu'minai. Da ƙarshe sai manzo Allah ya ce: "Allahumma kfir li ahli Baqi al-Gharqad." Allah ka yi gafara ga mutanen wannan makabarta. Sheikh Albani ya ce: wa haza khasun bil muslimi. Wannan fa'idar ta biyu, makasudi na biyu, keɓantaccen abu ne ga musulmi. Kenan wanda ya ce makasudi ɗaya ne na ziyarar makabarta, saboda haka kabarin musulmi da wanda ba musulmi duka ɗaya ne, wannan bai fahimci sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma bai fahimci littafin da ya karanta shi kanshi na Albani ba. Na takaita ne akan abin da Albani ya kawo saboda abubuwa guda biyu. Abin da Albani ya kawo su ne sauran malamai magabata suka kawo kafinsa. Abu na biyu kuma shine abin da shi wannan malamin ɗan taɓargaza ya faɗa cewa babu wata manufa in ba tuna mutuwa ba. Saboda haka zan yi mai tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko: shin wai kuwa ka karanta Ahkamul Jana'iz, ka fahimce shi? Na biyu, in ka fahimce shi, ka yadda da wannan hadisin na Aisha da malam ya kawo da hadisin Buraida wanda suke tabbatar da cewa ana wato yin addu'a ga musulmi na neman gafara? Har a wata riwaya ta Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin." Cewa na Aisha ta ce: "Ya Rasulullah, ya zan ce in naje?" Manzon Allah ya koya mata addu'a a cikin ta, yace: "Ki ce Allah ya yi muku gafara ku da kuka riga mu, mu ma kuma idan mun zo Allah ya gafarta mana." Shin ka yadda da wannan hadisan? Abu na uku, ko kowai dama dai manufarka kawai ka ci zarafin bayan Allah? Ba mamaki, mai bakin uba komi ma yana iya yi. Allah ya shiryar da mu. Daidaita kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba abu ne wanda ya saba ma littafin Allah, ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba ma fahimtar dukkanin malaman ahlus sunna. Shi sa Ubangiji tabaraka ta'ala ce: "Qul la yastawil a'ma wal basir." Ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa al'a'ma kafiri, wal basir shine mu'mini, ba za su taɓa daidaituwa ba. Wala yastawil ahya'u walal amwat. Aya ta uku bayan wannan sai Allah ya ce kuma al-ahya'u mu'minai ba su taɓa daidai da al'amwat, su ne kafurai. A ƙur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kore daidaita kafiri da musulmi ta fuskoki guda 10. Wa'annan suna ɗaya daga cikinsu. Shi ya sanya masu hikima suke cewa: "Alam tara anna saifa yanqusu qadara."
Idza qila inna as-sayfa amda min al-asa? Shin baka ganin cewa cin zarafi ne ga wato ga takobi idan aka kwatanta shi aka ce kai, takobin nan ya fi asa ɗin nan, ya fi sanda kaifi? To wannan cin mutunci ne gare shi. Saboda haka zuwa wani ɗan taɓargaza ya ce wai kabarin Sheikh Usman Dan Fodi ta gama da Allah bi rahmatihi ya kwatanta shi da kabarin wani babban arne Kilafatu, gaskiya wannan kabarar kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan mummunar kalma ce ya faɗa, kuma ƙarya ce, sharri ne, jahilci ne da son zuciya. Wannan baki da ahli sunna bace, kuma ahli sunna ba su tare da wannan abun. Shi ya sanya wanda daga cikin malamai yake cewa duk wanda ya kasance littafinsa shine malaminsa, to kurakuransa za su taru su yi ɗimbin yawa, saboda mai baya da malami baya iya gane daidai da abin da ba daidai ba. Da ƙarshe, a wata fitowa insha Allahu za mu yi bayani akan abin da ya shafi ziyara makabarta da hukunce-hukuncenta a musulunci, da kuma tsoratarwa akan shirkokin da ake wurin ziyara da kuma bid'o'in da suka saba shari'ar musulunci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akan daidai, ya shirya da wanda suka ɓata. Masu sauraron irin waɗannan taɓargaza, Allah ya ganar da su su gane cewa ba jara'a ce ba, jahilci ne da ƙauyanci da son zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.